Akwai wasu lokuta guda uku wadda ko da a ce mahaifiyarka ce a cikin gida ba za ka shigo wannan gidan ba, kamar yadda Sheikh Aminu Daurawa ya faɗa. Amma ku tsaya ku saurara har ƙarshe, shine za ku fahimci bayanansa. Haka dai malam ya ce.
Wasu lokuta guda uku da ba a shiga gida ko da babanka ce a gidan da babanka kaka shiga musu a lokaci. Wannan babin ƙalubale ne gare mu Ahlus sunna. Domin mafiya zaka ga ayar hijabi ba ta aiki a mafiya a gidajenmu. Kaga mutum yana ta sunna kullun da ƙoƙarin zuwa wajen karatu, ƙoƙarin halartar darasi, tauhidi, fada da bid'a, amma an kashe gidansa sai ka tarar ba tsari. Matarsa bata ma san duk karatun da ake ba. Duk tafiyar nan da ake ba da matarsa ake ba, shi kadai yake tafiyarsa. Gidansa kaga a hautsina, ƴaƴansa kaga ba kyan gani. To wannan al'aura guda ukun sai ka reni ƴaƴanka da matanka da abokanka da masu shigan maka gida cewa ko da kai ka haifi yaro a waɗannan lokuta ya kamata ya baka ka shakata. Salasu auratin lakum. Ko? Dama Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu liyasta'zinkum allazina malakat aymanukum. Ya ku masu imani waɗanda kuka mallaki daman su, wato ku yanginku da bayinku, su nemi izininku. Allah ce su nemi izininku. Wallazina lam yablughul hulma minkum, da kuma yaran da ba su kai mafarki ba a cikin ku, ƴaƴanku, su ma su nemi izini. Salasa marrat, a lokuta uku. Yaushe ne? Min qabali salatil fajr, kafin ai sallah asuba. Kafin sallah asuba. Kaga an mai gida lokacin yana cikin gida, watakila ma zindir yake, ko daga shi sai kayan bacci, ko? Wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati, da lokacin da kuke kwabe kayan ku saboda zafin rana, tsakiyar rana kenan, wajen 12 rana. Wa min ba'di salatil isha, da bayan an yi sallar isha kaka shiga wa mutum gida a lokuta uku. Kenan lokacin biyu a haɗe suke, bayan isha zuwa sallar asuba. Kenan dare gaba ɗaya daga isha har zuwa sallar asuba kaka shiga wa mutum gida. Haka da tsakar rana kaka shiga masa gida. Wancan lokacin zafin rana ake, mutum zai dan rage kaya ya huta. Mata za ga duk sun ciccire kayan su mai nauyi, sun bar mara nauyi a jikinsu. Wasu ma daurin ƙirji suka yi a lokacin, ba fatala ba komai, suna shan iska. To da wani gidan za ga a kuntace ke ga yawa, to dole sai an rage kaya dan a dan samu iska. Wani ma ba inda iska za ta shigo. Ka iyayen mu Allah ya musu saka musu da alheri, sun sha wahalar zama. Kullum na shiga gidanmu na ga yadda yake yanzu, na ga yadda aka zauna shekara da shekaru a ciki, ba ruwansu ko bayan Allah. Ba su damu da zuwa unguwa ba, ba su damu da fita ba, wannan zafin za jame musu jiki. Nan za ga mace ga AC ga fanka ga waya, amma ta ce maka wai za ta unguwa. Akan unguwa unguwar da mafi yawa ake rabuwa. Yace to ni dai idan na cire tufafi na saboda zafin rana, lam yadkhul alayya ahadun min ahli balagal huluma illa bi izni. Ko mai kankantan yaro in dai ya kai mafarki, to ba zan yarda ya shigo min a wannan lokacin ba sai ya nemi izini na. Sai ka kwankwasa, assalamu alaikum baba, in shigo? Sai kai kuma sai an jima. Amma kawai kaga yaro ya fado. Wasu ba sa yansu wannan training din. Sai kaga yaro kana ta ƙoƙarin ka ja mayafinka maza maza ka lulluɓe, zai fado. Amma idan uwa ta san garka ba mahaifi, to ba yaron da zai shiga area baba ka fada. Ai baka yi ka gane kuranka kuwa. To da idan baban mutum ta shiga wajen babansa ba zai bi ta ba, sai tsaya daga waje. To amma yanzu sai kaga yaro sai danno muku. To sai an gyara wannan tarbiyyar. Illa an ad'uhu, sai in ni nace zo, ba za ka kuma ka ce ya zo ba sai ka shirya. Fa zalika iznuhu, wannan shine izinin. Na biyu, wala iza qala al-fajr, haka idan al-fajr ya keto, wata harrakan nasu, mutane suka fara motsi, suka fara tafiya, hatta tusallas salatu, har sai an yi sallah. Wannan lokacin yara ba sa shigo min gida. Wala iza sallaitu al-isha'a, haka bayan sallar isha to na sallami kowa, wa wada'tu thiyabi, na kwance tufafi na zan yi bacci, hatta anama sai na yi bacci, bana barin kowa ya shigo min gida a waɗannan lokuta. Wasu na gan ka sa doka a gidanka kamar ka zama bature, sai a ce ai shi bature ne, in ba ce masa kai zaka zo ba sai ma ka zo ya ki saurara ka. Ba bature ba ne, ko yawa annabi ce sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah wuce mana gaba, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.